To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama domin a saurari cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Wata kotu a nan ƙasar Iran ta buƙaci gwamnatin Amurka ta biya tara ta dala Amurka miliyan 330 saboda shirya juyin mulkin da bai sami nasara ba a ƙasar. A ƙasar Sudan kuma, sojojin ƙasar sun kai hare-hare kan mayaƙan RSF a tsakiyar birnin Khartoum a safiyar yau Asabar. Sannan za ku ji cewa gwamnatin Jamhuriyar Niger ta musanta korar jakadan Najeriya daga ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata kotu a nan birnin Tehran ta yanke hukuncin tara da kuma diya kan gwamnatin ƙasar Amurka, wacce ta tabbatar da cewa tana da hannu dumu-dumu a cikin shirin juyin mulki wanda bai sami nasara ba a ƙasar a shekara 1980. Kamfanin dillancin labaran Almizan na ma'aikatar shari'ar ƙasar ta ƙara da cewa a cikin watan Yunin shekara ta 2022 ne iyalan wa'anda suka rasa rayukansu a ƙoƙarin juyin mulkin da ba sami nasara ba suka shigar da ƙara a gaban wata kotu a nan birnin Tehran, inda suke buƙatar a biya su diyar asarorin rayuka da kuma dukiyoyi da suka yi a juyin mulkin da bai sami nasara ba, wanda kuma aka fi saninsa da juyin mulkin Noje na shekara 1980. Labarin ya kara da cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta yi ƙoƙarin juyin mulki wa jaririyar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wacce Imam Khomeini kudisa sirru ya jagoranta zuwa ga nasara a ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 1979. Amurka tare da haɗin kai da wasu sojojin ƙasar sun yi ƙoƙarin amfani da sansanin sojojin sama na Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ke Noje kusa da birnin Hamedan don aiwatar da juyin mulkin, amma haƙarta ba ta kai ga cimma ruwa ba, sai asirinsu ya tono, aka kuma kama ɗaruruwan mutane wa'anda suke da hannu dumu-dumu a ƙoƙarin juyin mulkin a ranar 9 da kuma 10 ga watan Yulin shekarar 1980, shekara guda kacal da nasarar juyin hali musulunci a ƙasar da kuma hamɓar da sarki Sha. Labaran da suke fitowa da ƙasar Sudan kuma su bayyana cewa a yau Asabar an ji ƙarar fashewa mai ƙarfi a tsakiyar birnin Khartoum, babban birnin ƙasar, kuma an ga harshen wuta ya tashi sama sosai a tsakiyar birnin. Tashar talabijin ta Aljazira ta ƙasar Qatar ta bayyana cewa sojojin ƙasar ne suka kai hari kan dakarun RSF a tsakiyar birnin. Labarin ya kara da cewa harin ya fada kan rumbun ajiyar makamai ne da ke unguwar da dakarun RSF suke iko da shi a tsakiyar birnin. Wata majiyar kuma ta bayyana cewa mai yiwuwa hare-haren sojojin sun fada kan makamashin jirgin sama da ke kusa da tashar jiragen sama na birnin Khartoum. Wasu masana harkokin siyasa dai sun bayyana cewa mai yiwuwa hukumar leƙen asiri ta ƙasar Birtaniya M16 tana tallafawa wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da suke yaƙi a ƙasar ta Sudan. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Wani Bafalastine wanda ya ji rauni a harin sojojin hamji ƙasar Isra'ila a garin Jaba na yankin Jenin a yankin yamma da kogin Jordan na ƙasar Falastinu da aka mamaye a cikin watan Mayun da ya gabata ya yi shahada a jiya Juma'a. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya ce matashin mai suna Izzuddin Kan'an ya ji rauni a lokacin da suke arangama da sojojin Yahudawa a garin nasu a cikin watan Mayun da ya gabata, kuma tun lokacin ne yake jinya a wani asibiti a birnin Jenin, amma a jiya Juma'a ya kai ga shahada bayan da likitoci suka kasa ceton ransa. Har ila yau, wasu labaran sun bayyana cewa a halin yanzu dai sojojin Yahudan suna ta ci gaba da kai hare-hare kan Falasɗina a wurare daban-daban a yankin yamma da kogin Jordan, daga ciki har da birnin Kudus, inda Falasɗinawa takwas suka ji rauni a jiya Juma'a a cikin masallacin Al'aqsa a lokacin da sojojin Yahudawa suka cilla hayaki mai sa hawaye da kuma harsashi na soje a kansu. Wata majiyar ta bayyana cewa sojojin Yahudawan sun buɗe wuta akan Falasɗinawa a Babul Asbat, wata ƙofa daga cikin ƙofofin shiga masallacin na Al'aqsa. Har ila yau, majiyar ƙungiyar Hilal Ahmar ta Falasɗinawa ta bayyana cewa Wani matashi da ya karye a kafa a wannan arangamar yana jinya a wani babban asibiti a birnin Al-Aqsa. A ƙasar Nijar kuma, gwamnatin jamhuriyar ƙasar ta musanta cewa ta kori jakadan ƙasar Najeriya daga ƙasar, kamar yadda wata majiyar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana a jiya Juma'a. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta bayyana cewa akwai rashin fahimtar yadda al'amura suke tafiya a jamhuriyar ta Nijar dangane da korar jakadar Najeriya da wasu ƙasashen yamma daga ƙasar. Kafin haka dai, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar a jiya Juma'a ta ba da sanarwar cewa ta ba wa jakadun ƙasashen Najeriya da kuma wasu ƙasashen yamma sa'o'i 48 su fice daga ƙasar. Amma wata majiyar gwamnatin sojojin ƙasar a yau Asabar ta ba da sanarwar cewa bata kori jakadan Najeriya daga ƙasar ba, kuma ta kara da cewa jakadan ƙasar Faransa ce ta kora saboda yaƙi ansa gayyatar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar na tattaunawa da shi akan wasu al'amura. Labarin ya kara da cewa jakadun ƙasashen Faransa da kuma Jamus duk sun ƙi ansa gayyatar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar don tattaunawa a kan wasu al'amura. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.